Tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 14 ga watan Shawwal shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 2 ga watan Afrilu 2026 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyara jihar Plateau a yau Alhamis domin jajantawa kan kisan mutane da aka yi. Tinubu ya fasa ziyarar da ya shirya kaiwa jihar Ogun a yau Alhamis, sai dai ya sauya shawarar bayan ganawa da gwamnan jihar Caleb Mutfwang. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta rushe shugabancin jam'iyyar ADC tsagen Sanata David Mark. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce ta ɗauki matakin ne bisa matsayar kotu, inda ɓangarori biyu ke dambarwa akan shugabancin. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da hutu ga ma'aikata a ranakun Juma'a 4 ga watan Afrilu da kuma ranar Litinin 7 ga watan Afrilu domin murnar Ista. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ne ya sanar da haka wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar. Jami'ar Jos, babban birnin jihar Filato, ta sallami ɗalibanta bayan da aka ci gaba da samun hare-haren 'yan ta'adda da ke ci gaba da kashe mutane a jihar. Jami'ar ta sallami ɗaliban da ke kwana a gidajen kwanan ɗalibai da su koma gida. A ranar Laraba ne gwamnatin jihar ta sassauta takunkumin da ta saka na hana fita, sai dai rikici ya sake ɓarkewa a ranar Laraba. Jami'an DSS sun kama wata budurwa ɗauke da harsashi 200 na bindiga da ke shirin kaiwa 'yan bindiga a jihar Katsina. Matar mai suna Nafisa Usman an kama ta tashar motar Unguwa Uku a Kano bayan da ta karɓi harsashi a buhun gari da shinkafa wanda aka kawo mata daga jihar Nasarawa. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, madadin kowa da kowa, suna na Baka Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.